Wasan ƙanin miji a shari'ar Musulunci ba su yadda ba, is a prohibited. Wannan haramun ne a addinin Musulunci, ba a yadda ba, saboda miji, ƙanin miji zai iya auren mata, sa'an nan kuma wan miji zai iya auren matan wa, sa'an nan ƙanin miji zai iya auren matan ƙanuwarsa, ƙaninsa ko wansa. Wannan duka shari'ar Musulunci bai hana ba. Kuma an tambaya a raye ko a mace, waɗansu malamai suka ce a raye in ya saka kai za ka iya aura. To saboda haka, kamar inda Hausawa suke ce ana barin halal don kunya, to laifi ne a addinin Musulunci. To mata sai ku kiyaye irin wasan banza banza. Akwai mata irin wasa, irin wasan da ya haram, ta masa jakulkuli, ya mata jakulkuli, ta tsabure shi, ya tsabure ta, ya mata dundu tum, ya gudu, ita ma ta bi shi, ta je ta lakaɗa mishi dundu, yana shan ruwa ko wani abu ta taɗe shi ko ya taɗe ta, ko a yi wannan duka. Wannan wasan haram ne, wannan ba a yi. Ko ga iyaye a cikin gida kuma ba za su hana ba, su ce ai ba komai, ai wannan ai kanin mijinta ne, ai shi ma mijin ne. Sai je matar ta ce mijin, sai a zo kuma sai a tafa, sai a yi hakan nan kuma sai a yi, in an ga dama a rungumi juna, in an ga dama haɓa. Wannan wani irin wasa ne, wannan wasan haramun ne a addinin Musulunci, bai yarda da wannan ba. Ina fata an gane. Kuma in miji ya zauna yana kallo ana irin wannan wasan, bai tsawatar ba, bai canza fiska ba, to suka ce bai da siffan mutane wanda suke da kishi. Manzon Allah ya ce ina da kishi, Saidina Umar ya ce ina da kishi, kuma addinin Musulunci ya faɗa a yi kishi akan iyali. Saboda wannan, ku mata kar ku je ku yi abin da ko da miji ba zai iya hanawa ba, saboda iyaye suna cikin gida, an saba, sun tashi sun ga wannan ɗabi'a. To ku iyaye ku hana tun da wuri, ku tsawatar, ku koyar da wannan ɗabi'a. Yana nuna cikin gidan akwai tarbiyya. In baƙuwa ta zo ko wata baƙuwa ta fito daga wani wuri ta zo ta ga wannan irin ɗabi'an, sai ta ce wasa ce ta maguzanci, wasa ce wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, wannan babu kyau a yi wasa, a kiyaye. Allah ya sawaka. Gaba na mata yana haifar da gaban da in aka yi wasa, kun ga akan mace Kabila da Habila, wato ɗayan ya kashe ɗan uwansa. Saboda haka mata ku yi hankali da haɗa mazaje cikin gaba, ko kuma ki je kina magana da waɗansu mazaje da ba naki ba, har mijinki ya gani, gaba ya zo ya faru a cikin mutane, ya kai ga faɗa, ya kai ga dukel dukel, ya kai ga police station, ko ya kai zuwa ga kotu, ko ya kai zuwa ga mai anguwa, ko ya kai zuwa ga sarki. To duk ku kiyaye irin waɗannan. Wannan wasa a addinin Musulunci ba a hana a yi wasa ba, amma wasa wanda za a riƙa yi wanda ya zama wato na cakulkuli, ko wasa na jefan maganganu, wannan Musulunci bai da shi ba. Allah ya kiyaye. Walladhina hum, su mu'minai zaka same su, anil lagawi mu'ridun, suna bari, wato suna kauda kansu daga munanan maganganu. Allaga wato maganganu ko na batsa, ko maganganu in ana hiran batsa a gwaje, sai a ce kuna hira, duba wance ka kaman mumina, ba abin da ya dame ta, ba ta magana, ke kan baki magana ne? Sai ta ce ba komai. Wannan ta dinga cewa mijina ni kam kaza, a yi ta maganganu na batsa ga yara ƙanana a wurin, ba kyau. Sannan ko kuma mata ku zo kuna hira a nan, mijina kaza, a'a, ba a haka, kar ku yi haka, wannan ba wayewa ba ne, kuma wannan addinin Musulunci ya hana wannan. Mumine za ka same su da waɗannan siffofi guda 10: walladhina hum anil lagawi mu'ridun.